Assalamu alaikum jama'a. Wato jama'a, yau ba labari na kawo muku ba, na zo ne dai in ƙara tuni akan 'yan uwanmu musulmai na faɗin duniya gabaki ɗaya. Wato jiya abin da ya faru jiya da daddare, na rantse da Allah da wata ƙasa aka yi wa shi, to da ko ɓera ba zai fita a wannan ƙasar ba. Jiya sama da jirage ƙwaya 300 ƙasar Amerika ta yi amfani da shi a sararin samaniyan jamhuriyar musulunci, duk da tana kabarwa kabarwa na fitar hankali, kabarwa a cikin jiragen kuma har da bonka, wannan hatsabibin jirgin ƙasar Amerika ɗin nan wanda sun yi lugudan wuta dai iya lugudan wuta. Duk masu bibiyan mu sun gani, sun yi lugudan wuta a gurare daban-daban, duk da jamhuriyar musulunci tana kakkaɓewa fa. Jirage na yaƙi sama da 300 tare da haɗin da na American ɗin da kuma na ƙasar mamayan da kuma na sauran ƙasashen su munafukai na Europe da kuma na Larabawa. To kuma cikin ikon Allah, duk da haka jamhuriyar musulunci suna yi tana yi, suna yi tana yi. To da Allah zan yi amfani da wannan dama a bisa wannan wata namu, wata mai albarka wanda ma ake so a shiga goman ƙarshe. Kun san dai a duk duniya babu ƙasar da ta tsaya wa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran in ba Allah ba. Babu wata ƙasa a yanzu haka. Yanda suke gadara suke da yawa, mu yi roƙon Allah Ubangiji Allah ya fi su yawa. Yanda suke gadara suke da ƙarfi, mu yi roƙon Allah Allah ya fi su ƙarfi. Yanda suke gadara suna da makamai, mu yi roƙon Allah makaman Allah ya fi nasu. Yanda suke gadara suna da sojoji, mu yi roƙon Allah Allah ya turo sojojinsa. Yanda suke gadara suna da ƙarfi, mu yi roƙon Allah Allah ya sa ƙarfinsa. Wannan ƙasar ita kaɗai ce ta rage mana. To mu yi roƙon Allah Allah ya sa ƙarfinta ya kunyatar da su a doron duniya, ya wulaƙantar da su a doron duniya. Allah ya nuna musu duniyar ba tasu bace, duniyar ta Allah ce. Allah ya nuna musu yanda ba su da ikon su kashe wani, Allah shi yake da iko, to Allah ya kashe su tunda shi ya halicce su. Yanda suke gadaran da cewa suna da ƙarfi, Allah ya nuna musu shine mai ƙarfi, shi ya halicce su, shi ya ba su ƙarfin, Allah ya kunyatar da su. Da Allah ya min sharing ɗin wannan bidiyon a tura, saboda jiya ba ƙaramin hayaniya aka yi ba. Jiya an bambama, sun zafafa, ita ma ta zafafa. Jamhuriyar Musulunci ta fito da wata sanarwa, ta ce idan aka matsa mata da kai wannan hare-haren fa, za ta yi abin da duniya sai ta girgiza. Za ta yi abin da duniya sai ta girgiza. Kuma yana ta tunanin cewa in dai za su yi irin wannan hare-haren yau da daddare, to akwai wani babban al'amari da zai faru a duniyan nan. Akwai wani babban al'amari da zai faru a duniyan nan wanda sai ya girgiza duniya, kuma ya girgiza munafukai, kuma ya girgiza duniya gabaki ɗaya. To dan Allah kar mu manta da dai addu'a. Ba ta da kowa sai Allah, ba ta da ƙarfi, ba ta da makamai, ita kaɗai ce aka mata wannan rugudan wutan. To Allah ya kunyatar da su. Da Allah ci gaba da addu'a, saboda jiya an buga sun buga, an buga sun buga. Duk da wannan ɗawainiyar da aka mata, wannan iya jiragen sama fa, banda dubunnan sojojin da aka turo ta ƙasa. Zagayen ta gabaki ɗaya ba inda ba yi amfani da sojoji ba. Dakarun mu jiya sun yi ƙoƙari sosai. Idan an ce sun kai sojojin American sama da 2,000 ko 3,000, ba za a yi musu ba, saboda zagayewa suka yi gabaki ɗaya, banda kuma jiragen ruwa da aka dinga kasarwa. Wato da wata ƙasar aka yi wannan abin, na rantse da Allah yanzu babu ita, an riga an karɓe ta, an mamaye ta gabaki ɗaya, ba magana. To dan Allah dan Annabi a ci gaba da addu'a. Albarkacin wannan wata na mai albarka shine abin da za ku yi jamhuriyar musulunci kadai, ba ta da wani abin da za ku yi mata na taimako ko na kai rayuwa, shine kadai abin da za ku yi mata. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, Allah ya kunyatar da su kuma ya wulakantar da su kuma ya ɗaura jamhuriyar musulunci a kansu.